Akwai mutumin da, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dole ma musiba ta lulluɓe ƙasar nan. Akwai mutumin da ya je irin wajen wa'innan bokayen masu ba da irin wannan laƙanin. Suka ce mashi idan yana so laƙani ya haɗu, ya samu abin da yake so, sai ya je ya kwanta da uwarshi, ya yi jima'i da ita. Idan ya yi jima'in da ita, ga farin ƙyalle, ya tattaro maniyin da nata da nashi ya kawo, da shi za a haɗa layar. Ya dawo wajen wannan boka, ni ke cewa boka, amma su malam suke cewa. Gaskiya a karmakallawa ba zan iya tsallaka mahaifiyata bai ce to tunda baka da kenan baka da bukatan biyan bukatar ka, ka tafi abinka. Ya ɗan yi kwanaki ya sake dai dawowa. Yaya? Ya ce sai ka je ka kawo abin da muka ce ka kawo. Da jikokinta ke kai mata abinci, sai ya tsiri kai mata abinci da kanshi. Ran nan ya kai mata abinci, sai ya sa mata maganin da za ta yi bacci a cikin mineral ɗin da ya kai mata. Ya zauna tana cin abinci suna fira, bacci ya ɗauke ta. Ya yi yunƙurin ya tsallaka uwarshi, ya ga anya ba zai iya ba. Bayan ‘yan kwanaki sai ya dawo. Ran nan dai da baccin ya ɗauke ta kawai sai ya kwanta da uwarshi. Ya ebe abin da ake nema ya je ya kai. Tsohuwa mijinta ya daɗe da rasuwa. Nan nan ciki ya ta ciwo, ya ta ciwo, a so wannan magani, a so wannan. Ran nan dai aka ɗauke ta, aka kinkime ta, aka kai ta asibiti. Aka duba, aka duba, aka ce ai ciki gare ta. Ta ce ni ɗin? Aka ce ke fa ciki gare ki. Ni? Ya ta mamaki. Ta ta tunani, ta ta tunani, da ta tuna yanda ya dawo shi ke kai mata abinci da kanta, ta tuna ran da bacci ya kwashe ta a ranar farko, da rana ta biyu kawai ta fashe da kuka. To mutumin da zai je ya kwanta da uwarshi dan neman duniya, menene ba zai iya yi ba wannan?